Assalamu alaikum masu sauraron, barkanmu da wannan safiyar ta yau Juma'a 14 ga watan Afrilu shekara ta 2023.
To za ku ji cewa a jamhuriyar Nijar shugabannin ƙungiyoyin manoma albasa da masu fitar da ita ƙasashen ƙetare sun koka a game da babbar asarar da matsalolin tsaro ke haddasawa a wannan fanni, inda 'yan ta'addan Burkina Faso ke kona motoci ɗauke da lodin albasa akan hanyarsu ta zuwa Cote d'Ivoire da Ghana.
Cikin Burkina ne nan ga 'yan ta'addan ne suka ƙone sama da mota 10, ina ganin na albasa ne suka ƙone tsakanin jiya da yau. Lalle motocin Tawa abin da an ka ƙone, ina ga mota shidda an na Tawa. Kai shekaran jiya muka biyo wurin, mun hito daga Abidjan shekaran jiya.
Za kuma ku ji rahoto na musamman daga Najeriya wanda Zainab Babaji ta shirya kuma za ta gabatar akan gwamnatin jihar Benue da ta dakatar da aiwatar da dokar hana kiwo na wani ɗan lokaci. Muna kuma tafa da labaran wasanni daga Najeriya kafin mu saurari karatun Alkur'ani mai tsarki. Amma kafin nan ga Murtala da labaran duniya.
Jama'a, assalamu alaikum, ga cikakkun labaran duniyar. Shugaban Amurka Joe Biden ya faɗa cewa masu bincike na gab da gano tushen takardun manyan bayanan sirri na Amurka da aka fallasa. A yayin da yake ziyarar aiki ta kwanaki 3 a ƙasar Ireland, Biden ya ce bai da wata babbar damuwa kan taɓarɓarewar tsaro wanda kan iya kasancewa fallasa mafi muni a cikin shekaru 10. Biden ya faɗa wa manema labarai cewa ana nan ana gudanar da kwakwaran bincike, kuma kamar yadda kuka sani, hukumomin binciken sirri da ma'aikatar shari'a suna aiki tare kuma suna kusantar nasara, amma ban da amsar da zan baku. Wannan ne karon farko da shugaban na Amurka ya yi sharhi dangane da fallasar da ta bayyana a makon da ya gabata. A jiya Alhamis, jaridar New York Times ta rawaito cewa an gano wani matashi dan shekara 21 daga ma'aikatan tsaron sama na Massachusetts a matsayin shugaban wata ƙungiyar tattaunawar wasa ta yanar gizo inda aka wallafa bayanan da aka ajiye. Kasar Ukraine ta faɗa a yau Alhamis cewa tana da wata manufa a buƙatar da ta yi wa Rasha da ta janye sojojinta daga Crimea, wadda Moscow ta mamaye ba bisa ka'ida ba a shekara ta 2014, da kuma wasu yankunan gabashin Ukraine da Rasha ta yi ikirarin nata ne. Ministan harkokin wajen Ukraine Dmytro Kuleba ta hanyar faifan bidiyo ya shaida wa taron tsaron tekun Bahar Maliya na farko a birnin Bucharest na ƙasar Romania cewa mamayar da Rasha ta yi wa Ukraine, wanda a yanzu ke cikin wata na 14, babban rauni ne a tsakiyar Turai, amma kuma wajibi ne a mutunta dukkan iyakokin Ukraine da duniya ta amince da su. Kuleba ya ce mun yi tarayya akan ka'idodin yarjejeniyar Majalisar Ɗinkin Duniya da kuma amincewa da cewa Crimea yankin ƙasar Ukraine ne kuma za ta koma ƙarƙashin ikon Ukraine. Yayin da Moscow ta gaza karɓe iko da ɗaukacin ƙasar Ukraine a farkon yaƙin a shekarar da ta gabata, amma kuma ana ci gaba da riƙe iko a yankin, wato ta ci gaba da riƙe iko a yankin Crimea da wasu sassan gabashin Ukraine, duk da cewa ana gwabza kazamin fada a yankin gabas mai arzikin masana'antu. Rasha ta yi kirarin mamaye lardunan Donetsk, Kherson da Luhansk da kuma Zaporizhia a watan Satumban da ya gabata, amma kuma bata mallaki dukkan filayen da ke yankunan huɗu ba. Jami'an Amurka sun ce Koriya ta Arewa ta harba wani makami mai cin dogon zango a yau Alhamis, lamarin da ya haifar da gargaɗin gaggawa da kwashe jama'a daga babban birnin tsibirin arewacin Japan. An gargaɗi mazauna garin Hokkaido da su fake a cikin gidajensu na ƙasa, yayin da kuma aka dakatar da tsarin sufuri na gwamnati na wucin gadi a yankin, a cewar kafar yada labaran Japan. To sai dai kuma mintuna 20 da ba da sanarwar gargaɗin, jami'an ƙasar Japan sun ɗage gargaɗin. Ministan tsaron Japan Yasukazu Hamada daga bisani ya ce makamin ya fada a wajen yankin ƙasar Japan. A cikin wata sanarwa, fadar shugaban Amurka ta White House ta yi Allah wadai da kakkausan murya kan gwajin makamin, wanda ta ce ya kumshi makami mai cin dogon zango. Haɗakar hafsoshin tsaron Koriya ta Kudu sun ce makamin mai cin matsakaicin zango ne kuma ko kuma sama da haka, kuma an harba shi ne a wani lungun kan iyaka a yankin Pyongyang. To waɗannan labaran suna zuwa muku ne daga sashen Hausa na Muryar Amurka a Washington DC. Ƙasashen Qatar da Bahrain sun ba da sanarwa a daren jiya Laraba cewa sun amince za su kawo ƙarshen takaddamar diflomasiyya da ke tsakaninsu ta tsawon lokaci, inda za su sake kulla wata dangantaka.
A shekara ta 2017 ne Bahrain ta bi sahun Saudi Arabia wajen saka takunkumin hulɗar jakadanci kan Qatar. Ministan harkokin wajen Qatar ya ce an cimma matsayar sasancin ne a wata tattaunawa a lokacin taron Majalisar Haɗin Kan Ƙasashen yankin Gulf a Saudi Arabia. Wata sanarwa daga ma'aikatar harkokin wajen ta ce ƙasashen makwabtan juna sun yi matsayar dawo da alaƙa da ke tsakanin su bisa sharuɗa da dokokin yarjejeniyar Majalisar Ɗinkin Duniya. Ma'aikatar harkokin wajen Bahrain ma ta fitar da irin wannan sanarwa, kamar yadda kamfanin dillancin labaran ƙasar ya ruwaito. A ƙarshe kuma, a ɗaya ɓangaren, wato gwamnatin ƙasar Norway ta ce za ta kori jami'an jakadancin Rasha 15 daga ƙasar domin ana zargin suna leƙen asiri yayin da suke a ofishin jakadancin Rasha a Oslo. Ministan harkokin wajen Norway Anniken Huitfeldt ya ce yunkurin wani muhimmin mataki ne domin daƙile yawan ayyukan leƙen asiri na Rasha a cikin ƙasar ta Norway ta yadda za a kare taron ƙasar. Kamfanonin dillancin labaran Rasha sun ruwaito ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ta Rasha tana cewa za ta mai da martani kan matakin na yau Alhamis. A shekarar bara, 'yan sandan Norway sun kama wani mutum da aka yi zargin ya yi amfani da suna da katin shaida na ƙarya, yayin da a hakikani kuma yana aiki ne wa ɗaya daga cikin hukumomin leƙen asiri na Rasha.
Da Murtala Faruk Sanyin na da ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To a jamhuriyar Nijar, shugabannin ƙungiyoyin manoma albasa da masu fitar da ita ƙasashen ƙetare sun koka a game da babbar asarar da matsalolin tsaro ke haddasawa wannan fanni, inda 'yan ta'addan Burkina Faso ke kona motoci ɗauke da lodin albasa akan hanyar su ta zuwa Cote d'Ivoire da Ghana. Bayan kona motocin dakon albasa da 'yan ta'addan yankin ke yi, an kuma samu asarar rayukan direbobi da na yaransu. Daga birnin Yamai ga rahoton da wakilin Muryar Amurka Sulamu Barma ya haɗa mana.
Wagga hayya Burkina ta in ka hito daga Abidjan, hayya ga ta Tera wadda ake hita yanzu, don waccan ta kan a ruhe. Cikin Burkina ne nan ga 'yan ta'addan ne suka ƙone sama da mota 10, ina ganin na albasa ne suka ƙone tsakanin jiya da yau. Lalle motocin Tawa abin da an ka ƙone, ina ga mota shidda an na Tawa. Shekaran jiya muka biyo wurin, mun hito daga Abidjan, shekaran jiya muka biyo wajen. Wallahi harkokin sai a hankali. Bayan
Wannan muryar ta wani matukin babbar mota ce da ke dakon albasa daga Nijar zuwa ƙasashen Cote d'Ivoire da Ghana.
abin ya faru. Yanzu da ya dama can ba su tare motocin albasa a nan da.
A bidiyon da ya naɗa a kan hanyar su ta dawowa gida, ana ganin gawawwakin wasu manyan tireloli da suka ƙone kurmus a bakin hanya a wani jejin Burkina Faso, wanda ke ɗaya daga cikin yankuna mafi haɗari a ƙasar mai fama da matsalolin tsaro, inda 'yan makonnin nan 'yan ta'adda suka bullo da salon ƙona motocin matafiya.
Babu ruwansu da motocin albasa, ko in ka ɗauko kaya ka hito ka wuce a tabbo sun gane ka ba su komi. Babu ruwansu da kai. To yanzu sanadiyya waɗanda shekaran jiya cikin satin da ya wuce iko na abu ga na Burkina sun kai musu.
A wannan karan abin ya ritsa da tirelolin albasa sama da 10 mallakar 'yan Nijar. Lamarin da ya tada hankalin shugabannin ƙungiyoyin manoma da masu kasuwancin albasa irin su Alhashi Mustapha Kadiri Sarkin Abzin.
Abun ya yi yawa. Hankalinmu ya tashi cikin ƙasa na Nijar da waɗancan da muke kaima oro awo sai waɗanda muke kaima albasan nan. Muna roƙo ga Allah ya ba gwamnati ya ba ta dama da ta yi ƙoƙarin da ta kashe mana waga hitina. Albasan da take hita ƙasar Nijar in ya zamanto ba ta kai inda za ta balle mu saida ta mu samu abin da ya kamata mu samu, babbar hitina ce gare mu. Ku 'yan albasa waɗanda an kai ma ga asara, Allah Ubangiji Sarkin Sarauta ya kare ku da kanku tukuna, ya kare arzikinku.
Ko da yake a wannan karan mutanen da suka aikata wannan ɗanyen aiki ba su taɓa direbobi da yaransu ba, gamayyar ƙungiyoyin ma'aikatan jigila ta Itan a ta bakin kakakinta ga mace Muhammadu na cewa yanayin da ake ciki a tsakanin Nijar da ƙasashe makwabta irin su Burkina Faso da Mali masu fama da mamayar mayaƙan jihadi abu ne da ke barazanar jefa direbobi zaman kashe wando.
Yau ba mu san iyakan abokanmu 'yan uwanmu direbobi wanda an ka halbi, wanda an ka ƙone, ba su ci ba su sha ba. Talaka kana neman abincinka, kowane sati sai an ce an kashe direba kaza, an ƙone mota kaza, an sace mota kaza. Yanzu nan ga mata da yara na direbobi sun yawa, sun muna yawa, ba mu san ma da za mu yi.
Ganin yadda matsalar ta fara ta'azzara ya sa manoma albasa da masu motocin dakon albasar zuwa kasuwannin ƙasashen waje suka soma waɗannan kiraye-kiraye.
Muna roƙon ma'aikanta na ƙasashen uku su ɗauki matakai ƙwararru wanda za su kare lahiyar direbobi, Za su kare kuma arziki 'yan kasuwa da masu motoci. Abu ne da ake iya yi. Yan ka sa tsari tsakanin Niger da Mali, tsakanin Niger da Burkina, ana iya sa escort da saboda a kare.
Duk wanda ya ji wanga zance, da Allah muna roƙo ne ya roƙi Ubangiji Allah, Ubangiji sarki sarauta, ya kare albasa, ya ba gwamnati dama yadda za ta yi ta kare 'yan albasa daga 'yan ta'adda.
Wannan ba shi ba ne karon farko da 'yan ta'addan yankin Sahel da barayin kan hanya ke afkawa matafiya akan hanyoyin da ke tsakanin Nijar da Burkina Faso da Mali, inda suke kona motoci wani zubin har ma da lodin fasinja ko na kayan da suke ɗauke da su. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka daga Yamai a Jamhuriyar Nijar.
Madalla, an gaishe ka Sulamu Barma da wannan rahoton. Masu sauraro, yanzu kuma sai rahoto na musamman wanda Zainab Babaji ta haɗa mana daga Najeriya akan gwamnatin jihar Benue da ta dakatar da aiwatar da dokar hana kiwo na wani ɗan lokaci, wanda a cewar gwamnan jihar Samuel Ortom zai baiwa makiyaya damar ficewa, musamman waɗanda suka kasance sabbin shigowa jihar ba tare da an kama su ba.
A cikin makon nan ne gwamnatin jihar Benue ta sanar da jingine ayyukan hukumar da ke aiwatar da dokar hana kiwo a jihar na makonni 2. Gwamnan jihar Samuel Ortom ya shaida wa manema labarai cewa ya jingina ayyukan masu aiwatar da dokan ne don ba makiyaya damar samun sukunin barin jihar. Daukan matakin da ya biyo bayan rahotanni da hukumomi ba su tabbatar ba na cewa 'yan bindiga sun hallaka mutane 130 a wasu ƙauyukan jihar a cikin 'yan kwanakin nan. Gwamnan na Benue Samuel Ortom ya ce wasu makiyaya sun yi korafin cewa ba su san da dokar ba, don haka gwamnati ta ba su sati 2 su fice daga jihar ba tare da sun fuskanci fushin jami'an Livestock Guard ba. Shugaban ƙungiyar Miyetti Allah a jihar Benue, Alhaji Risku Muhammad, ya ce sun yi na'am da wannan mataki da gwamnati ta ɗauka, amma suna fatar a yi amfani da waɗannan makonni 2 don yin zaman tattaunawa don kawo ƙarshen rikicin.
To mu dama rikicin nan na Benue wanda ake yi, dama ba rikici na manoma da makiyaya ba ne. Saboda ciyaman na manoma da mu makiyaya, to dukkanmu yanzu kanmu a haɗe yake. Saboda manoma sun gaji, makiyaya ma sun gaji. Dama tun lokaci kafin a yi Kirsimas, mun zauna mun bi kowane local government, muna so mu tattauna don Allah wannan abu wanda yake a Benue, a kashe wannan yau, gobe a je a kashe wannan, a kashe Filani nan, Filani su je su kashe wayannan, wayannan su je su kashe wayannan, wannan ba zai taimake mu ba. Saboda su Livestock Guard yara ne wanda aka zo aka ba su wani girma, wanda gwamnati ya ba su wani ƙarfi, ƙarfin har ya wuce misali. A kwanakin bayan nan ba shanu ne suke kama ba, in sun je za su sun samu shanu gabaki ɗaya garke za su kore shi, kuma za su kashe na kashewa, sauran aje a yi lodi, ba wanda ya san inda za a kai su. Kuma su Fulani makiyaya har gobe suna da abokanai a cikin mutane wanda za su gaya masu ga inda aka je aka kashe shanunku, ga inda aka je aka raba nama. To kaga duk wanda aka gaya mashi haka, kana da dukiyanka, rana ɗaya ka rasa dukiyanka ko ɗaya babu. To kaga in ba mai imani ba, ba zai iya yayi haƙuri ba.
Bisa ga fahimta ta, wato tunda wannan ɗage doka ko kuma hana su wayannan hukuma ta Livestock Guard na mako 2 ne, kusan cewa bayan mako 2 nan ita gwamnati za ta ƙara dawowa da su domin su ci gaba da irin wannan aiki.
Haka.
Kana ga wannan mataki ne da gwamnati ta ɗauka na kawo ƙarshen wannan rikice-rikice da kai zayyana?
A shawari na, ka gani zan gaya maka, in dai an ɗaga wannan a sati 2 nan, in Allah yadda ba za ka ji wani motsi ba. Ni na gaya maka wannan magana da yardan Allah, kuma abin zai zama kowa duniya zai tabbatar haka ne, saboda mu makiyayan nan mun riga mun ja masu kunne. Kuma ko a yau ma muna da miti wanda za mu zauna mu yi magana. Saboda haka da ni a shawara na, in gwamnati ko zai dawo da su ko ba zai dawo da su ba, ya kamata gwamnati sati 2 nan ya kira mu mu zauna da gwamnati duka, mu kawo shawari, su kawo shawari. Ba abin da ya fi a zauna a warware duk matsala nan wanda kana gani.
To idan gwamnati bata neme ku ba, ku ba za ku neme ta ba?
Kuma mu za mu neme ta, za mu neme ta yardan Allah. Dama a lokacin fa mu ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, ba irin takarda wanda ba mu rubuta ma gwamnati ba. Amma muna gani akwai wanda suke cin abinci Wanda ba su kai takardan, ko mun miƙa takardar baya zuwa. Abinda za mu rubuta daban, abin da za a bi baya a gaya ma gwamnati daban. To saboda haka mu muna a shirye muke, za mu rubuta mashi takarda mu nemi zama da shi.
Gwamnatin jihar Benue dai ta nana ta cewa sassauta dokar na makonni 2 ne. A wata sanarwa da ke ɗauke da sanya hannun mai ba gwamnan jihar Benue shawara kan harkokin manema labarai da sadarwa, Terver Akase, ta ce sun samu labarin cewa makiyaya na ta tururuwan shiga jihar tun bayan kammala zaɓuɓɓuka da tunanin sabuwar gwamnati da aka zaɓa za ta kau da dokar hana kiwon. Sanarwar, wanda ta yanko wani sashe na jawabin da gwamnan jihar Samuel Ortom ya yi wa manema labarai, ya ce matakin wani ɓangare ne na barin makiyaya su fice daga jihar don ba al'ummar jihar damar yin rayuwarsu cikin kwanciyar hankali. Inda ya kara da cewa bayan makonni 2 hukumomin Livestock Guard za su ci gaba da kamen dabbobi da gurfanar da su don hukunci kamar yadda dokar ta tsara. A gefe guda kuwa, wani mai suna Henry, ɗan asalin jihar ta Benue, ya ce dokar bata yi tasiri wajen warware matsalar ba.
Bincike wannan zai kawo ƙarshen wannan rikicin da ya kamata dai a yi abin da ya kamata ya dace. Domin in dai dama sun kafa wannan dokan bisa ga zarge ko kuma kurakuren da su makiyaya suke, sun ce wai su an hana su kiwo a sarari kuma ba su filin da kila za su siya domin su yi wannan kiwon ba. To lokacin da akwai wannan livestock guard da aka janye su ɗin nan, me ne da me amfanin livestock guard nan ma da aka cire su ma ban gan wani amfani ba, domin suna nan ana kashe-kashe. Yanzu in an ce za a janye su ma kamar zai fi muni ne ma sai dai kila gwamnati tana da wasu bayanan sirri da jami'an tsaron da mu ba mu sani ba. Amma janye su yanzu ban ce yanzu sauran masu sati na ko mu ce wata na domin su sauka daga mulki. To ni ya kamata dai da a ci gaba kawai in gwamnati mai jira, gwamna mai jiran gado in ya hau shi already ya san matakan da zai ɗauka domin ya kawo ƙarshen wannan hare-hare da kisan da ake ma jama'a.
Kana ga kamar gwamnati ta ɗauki matakai na kawo ƙarshen wannan kisa kuwa?
Gwamnati dai za mu ce sun ce ba su da iko akan jami'an tsaro, don ya kamata da sun kara jami'an tsaro ne domin su kare wayannan mutane. Ba ka ba, aba mutane an kore su daga kauyuka sun zo suna sansani, a sansani ma an bi su ana an kashe. To me ne wannan makiyayan suke so? Wannan gwamnati ga mu ce ta kasa ba ma mutanen ta tsaro.
To daga ƙarshe
Amma dai ina ganin gwamnati dai ta kasa, gwamnati ta mana cewa ta kasa.
To idan an ce ka ba ita gwamnati shawara na kawo maslaha musamman a wannan kashe-kashe ko kuma a kai hare-hare da ake yi, me za ka gaya ma gwamnati?
Ni dai ban san shawaran da zan ba ma gwamnati ba, amma mu ce kamar gwamnati mai jiran gado, ni dai zan ba, domin wannan gwamnati dai wa'adinta ya kusan kare ko kuma zan ce ya kare. To amma gwamnati mai zuwa in ya zo ila sai dai a sake amending wannan dokan open grazing ɗin nan. In amending dokan sai mun ga inda.
Kama amending, wato a yi mishi gyara, kama a gyara shi ya zama yaya?
Yawa. To a gyara shi kamar mu ce an hana kiwo a sarari. To in dai kamar makiyaya suna son kamar fili, sai a ɗan ɗiba masu filin da za su dinga kiwon su. Kar su dinga shiga ma mutane gonaki da dai sauransu. In dai ina ganin in haka kila zai kawo abin nan, amma in dai Fulani ko kuma makiyaya sun ce wai a bar su su dinga abin nan haka, a ina ganin wannan ba zai ba, domin su mutanen su karan kansu su ma ba za su so abin ya zama haka ba, domin filin su ma yana kasa masu suna noma. To in dai su makiyaya suna cin ciyawa ko kuma suna shiga masu gona, kaga wannan ba zai taɓa yi ba. To zai ci gaba da kawo rikici nan. So abin da za a yi shine in dai za a ba ma a nema kamar wani fili ko kuma wani gefe a ba ma su makiyaya, to ku siya wannan wurin nan ne za ku dinga kiwo, so da ya hana su yawo kuta ina shiga ma mutane gonaki ko kuma abin da zai sa ya kawo masu rikici da manoma.
A shekara ta 2017 ne gwamnatin jihar Benue ta sanya hannu a dokar da ta hana kiwo a jihar a wani mataki na rage tashin hankali tsakanin makiyaya da manoma. Rahotanni na nuni da cewa mutane 400 ne hare-haren 'yan bindiga ya hallaka a cikin makonni 3 kacal da suka gabata.
Tuni dai shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya umarci jami'an tsaron farin kaya da 'yan sanda da masojoji su ƙara sanya ido da ɗaukan matakan da suka dace don kawo ƙarshen kashe-kashen. Zainab Babaji, Muryar Amurka daga Jos a Nigeria.
A gaida Zainab Babaji, to yanzu kuma sai labaran wasanni tare da Abdulwahab Muhammad daga Bauchi a Najeriya.
Wasanni a taƙaice.
Mai saurare, marhabin lale, ina murna da aka kamo tashan gidan radiyon Muryar Amurka a daidai wannan lokaci da ake watso takaitattun labaran wasanni da ni Abdulwahab Muhammad ke shiryawa da kuma gabatarwa. A yanzu dai 'yan ƙwallon kafan mata na Najeriya, Super Falcons, suna taka rawar gani a fafutukarsu da suke yi don tunkarar gasar cin ƙwallon kafa na duniya na mata da za a gudanar a ƙasashen Australia da kuma New Zealand ƙasa da kwanaki 100 idan Allah ya kai rai. Wani abin farin ciki da ya faru da ƙungiyar ƙwallon matan, wato Super Falcons, shine ta lallasa ƙasar New Zealand, ɗaya daga cikin ƙasashen biyun da suka ɗauki ɗawainiyar gudanar da gasar cin kofin duniya, 3-0 a gasar sada zumunci da ya gudana a ranar Talatin da ya gabata a birnin Antalya ta ƙasar Australia din. Wannan shine karo na biyu da ƙungiyar Super Falcons din ke samun nasara a gasar sada zumunta na ƙasa da ƙasa, inda ta ci ƙasar Haiti 2-1. Wani ɗan damben boxing na gwamutse, wato bayan duka da hannu ana yi da kafa, mai ruwa biyu da ƙasar New Zealand da kuma ƙasar Najeriya, mai suna Israel Adesanya, ya ce Najeriya ta ɓaci da harkar rashawa da cin hanci. Ya ce yana ƙaunar Najeriya amma tana da jan maki masu yawa. Adesanya ya ce shugabanni a Najeriya suna rige-rigen wawure kuɗaɗen al'umma. Ya ce yana son 'yan Najeriya, abin baƙin ciki shine gwamnati da sauran mutane ana ta ƙoƙarin samun hanyoyin sace dukiyar ƙasa. Za a iya tunawa da Adesanya shine ya wakilci Najeriya a gwabzawa da aka yi tsakaninsa da Alex Pereira ɗan ƙasar Brazil a ranar 9 ga watan Afrilun wannan shekara ta 2023, ya samu kuɗi dalar Amurka miliyan 3,18,000. Wata mace 'yar ƙwalisa mai shekaru 50 'yar ƙasar Sipaniya mai suna Sonia Murray ta ce dan ƙwallon duniya Cristiano Ronaldo ya sace mata baccin dare kafin sadu da macen da suke tare a yanzu, wato Georgina Rodriguez. Ita dai Sonia Murray 'yar fim ce kuma mawaƙiya mai gabatar da shirye-shirye a kafar labarai na Fox a fannin wasanni. Akwai mutane sama da 667,000 da ke bibiyarta a shafinta na Instagram. Ana zargin Sadio Mane da noshin fuskar Leroy Sane, wani abokin wasansa da suke kulob din Bayern Munich, a ranar da Manchester City ta lashe kulob din Bayern din da ci 3-0 a fafata da suke yi a daren Laraba a Ingila a zagayen farko na ci gaba da gasar cin kofin zakarun ƙasashen Turai, zagayen kwata final. An labarto cewa Sadio Mane din ya noshi Leroy Sane a baki a lokacin da suke muhawara a ɗakin canjin riguna na 'yan wasa. Abu na gaba shine Sadio Mane zai iya fuskantar ladabtarwa daga kulob ɗinsa sabili da abin da ya aikata, a yayin da shi kuma Sani Leroy yana ɗauke da taban naushin da aka masa a fuskarsa. Daga ƙarshe kuma, a halin da ake ciki, club ɗin Paris Saint-Germain, ko kuma PSG a taƙaice, tana neman wanda zai maye mata gurbin Sergio Ramos mai tsaron gida, wato defender kenan. An dai ruwaito cewa club ɗin Paris Saint-Germain tana zarocin wani matashi mai suna Rafa Marin da ke club ɗin Real Madrid a fafutukar da take yi na samo mai tsaron gida na tsawon lokaci da zai maye gurbin Sergio Ramos. Matashin mai shekaru 20 yana wasa ne a sashen academy na club din Real Madrid, a yayin da shi kuma Sergio Ramos yana cikin karashin watannin ƙarshen kwantaraginsa da club din PSG din, kuma alamu na nuni da cewa ba za a sabunta kwantaragin nasa ba. Abdulwahab Muhammad, Muryar Amurka, daga Bauchi a Najeriya.
Madalla, gaishe ka Abdulwahab Muhammad. Yanzu kuma bari mu saurari karatun Alkur'ani mai tsarki daga Amina Baba Iyali Kawo, 'yar makarantar Darussalam Jimeta da ke Yola a Najeriya.
Salamu alaikum. Sunana Amina Baba Iyali Kawo daga makarantar Darussalam Jimeta Yola. Bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi kitaba wa lam yaj'al lahu iwaja qayyiman liyunzira ba'san shadidan min ladunhu wa yubashshira mu'minina alladhina ya'maluna الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا. وينزل الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لأحبائهم. كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا. فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا. وإنا لجائلون ما عليها صعيدا جرزا. أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا. إذ هوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. صدق الله العظيم.
Masha Allah, to yanzu kuma sai labarai a taƙaice.
To Binta, shugaban Amurka Joe Biden ya faɗa a yau Alhamis cewa masu bincike na gab da gano tushen takardun manyan bayanan sirrin nan na Amurka da aka fallasa. A yayin da ya kai ziyarar aiki ta kwanaki 3 a ƙasar Ireland, Biden ya ce bai da wata babbar damuwa kan taɓarɓarewar tsaro wanda kan iya kasancewa fallasa mafi muni a cikin shekaru 10. Ƙasar Ukraine ta faɗa a yau Alhamis cewa tana da wata manufa a buƙatar da ta yi wa Rasha na ta janye sojojinta daga yankin Crimea da wadda Moscow ta mamaye ba bisa ka'ida ba shekara ta 2014 da kuma wasu yankunan gabashin Ukraine da Rasha ta yi ikirarin nata ne a bara. Ministan harkokin wajen Ukraine Dmytro Kuleba ta hanyar faifan bidiyo ya shaida wa taron tsaron tekun Bahar Maliya na farko a birnin Bucharest na ƙasar Romania cewa mamayar da Rasha ta yi wa Ukraine, wadda a yanzu ke cikin wata na 14, rauni ne babba a Turai, kuma wajibi ne a mutunta dukkan iyakokin Ukraine da duniya ta amince da su. Jami'an Amurka sun ce Koriya ta Arewa ta harba wani makami mai cin dogon zango a yau Alhamis, lamarin da ya haifar da gargaɗin gaggawa na da kwashe mutane daga babban tsibirin arewacin Japan. An gargaɗi mazauna garin Hokkaido da su fake a cikin gidajensu na ƙasa, yayin da kuma aka dakatar da tsarin sufuri na gwamnati na wucin gadi a yankin, a cewar kafar yaɗa labaran ƙasar Japan.